Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fata an tashi lafiya. Baba Yakubu Makeri ne tare da Ibrahim Ka-Almasih Garba da sauran abokan aiki muke farin cikin kasancewa da ku a wannan shiri na safiyar yau Litinin 20 ga watan Maris shekarar 2023. Kafin ku ji abubuwa da muke tafe da su, ga Ibrahim da kanun labarai.
To Baba, 'yan bindiga sun kashe wasu 'yan China tara a Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya. An ba da rahoton kashe farar hula 20 a wasu hare-hare daban-daban a gabashin Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo. Sannan ƙasashen Iraki da Iran sun rattaba hannu kan wata sabuwar yarjejeniyar tsaro jiya Lahadi da ta hada da kare kan iyakokinsu.
Kanun labaran kenan. A cikin shirin za ku ji cewa an sake zaɓen gwamnan jihar Lagos Sanwo Olu karo na biyu a matsayin gwamna na jihar. Kana hukumar zaɓen Najeriya ta INEC ta ayyana Ahmed Aliyu na APC wanda ya galaba a zaɓen gwamna a jihar Sokoto.
Farko dai muna Allah godiya da ya babu wannan nasara. Insha Allahu muna tabbatar ma jama'a jihar Sokoto da Najeriya baki ɗaya cewa jam'iyyar APC a jihar Sokoto za ta zama gwamnati ta gari wadda za ta kula da matsalolin mutane, wadda za ta saurare su.
A jihar Kano ko, inda fafatawa ta yi zafi tsakanin Nasiru Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC da Abba Kabiru Yusuf Gida-Gida na jam'iyyar NNPP. Hukumar zaɓe ta INEC dai tana gab da ba da sakamakon zaɓen, sai dai ba a riga an yi hakan ba. A Kaduna kuma an ɗage zaman karɓan sakamakon zaɓen ne har sai yau da rana idan Allah ya kai mu. A jihar Adamawa kuma, inda mace ɗaya tilo ta fito tana takarar gwamna, Aisha Binani, batun bai bambanta da irin wanda INEC ta gaza ba da sakamakon zaɓen ba, wanda ta ce za ta yi hakan a yau da rana kenan da ƙarfe 12. Za mu kuma kawo muku wani taron manema labarai da hukumar INEC ta yi a birnin tarayya Abuja, inda ta bayyana irin nasarori da ta samu bayan zaɓen shugaban ƙasa. Amma yanzu sai a gyara zama domin jin kashin farko na labaran duniya.
To, assalamu alaikum masu saurare, da fatan an tashi lafiya, ga labaran. 'Yan bindiga sun afka wata mahaƙar ma'adanai da Canawa ke tafi da ita wadda ba da daɗewa ba aka buɗe a Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya, suka kashe Canawa tara baya ga biyu da suka raunata jiya Lahadi, a cewar hukumomi. To amma gamayyar ƙungiyoyin 'yan tawaye wadda da farko wasu suka zarga da kai harin ta fitar da wata takardar bayani daga baya a ranar, inda ba tare da gabatar da wata hujja ba ta zargi Rashawa mayaka daga kamfanin sojin mayaƙan nan na Wagner da haddasa tashin hankalin. Harin wanda aka kai da asubahin jiya Lahadi ya faru ne 'yan kwanaki kawai bayan da wasu 'yan bindiga suka sace wasu Canawa uku a yammacin ƙasar daura da kan iyakar ƙasar Kamaru, al'amarin da ya sa shugaba Faustin Archange Touadera ya ruga China don baya da tabbaci ga masu saka jari. An ba da rahoton kashe farar hula 20 a wasu hare-hare daban-daban a gabashin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo wadda ke fama da tashe-tashen hankula, inda aka kuma sake shiga fafatawa tsakanin sojojin gwamnati da 'yan tawayen M23, abin da majiyoyin yankin suka gaya ma kafar labarai ta AFP kenan jiya Lahadi. A lardin Ituri an zargi mayaƙan CODECO, wata ƙungiya mai ikirarin kare al'ummar Lendu daga wata kabila mai suna Hema, da kai hare-hare kan ƙauyuka biyar a Mahagi da safiyar ranar Asabar. Zuwa yanzu mun ƙirga gawarwaki 15, yawanci mata, yara da tsofaffi, a cewar Arnold Lokuwa, sarkin wani ƙauye. An kuma samu rahoton kashe mutane akalla tara a Unguli da ke Kivu ta Arewa mai maƙwabtaka da wurin, kuma ana zargin 'yan tawayen ADF masu alaka da ISIS da kai harin, a cewar sarkin ƙauyen Kambale Kwamboso.
An jima kaɗan Ibrahim zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Amma kafin nan, hukumar zaɓen Najeriya ta INEC ta bayyana gwamnan jihar Legas mai ci yanzu a matsayin wanda ya samu nasara a zaɓen gwamna da aka gudanar a jihar. Babangida Jibrin na ɗauki da ƙarin bayani a wannan rahoto.
Sanwo-Olu Babajide Olusola of APC, having satisfied the requirements of the law and also having the highest number of votes cast and meeting the requirements of the law, Is hereby declared the winner.
Yanda aka bayyana sakamakon zaɓen gwamna a shalkwatan hukumar zaɓe na INEC da ke birnin Lagos kenan, bayan matsalar da aka samu da ya kai ga gudanar da wani zaɓe a wasu mazaɓu na ƙaramar hukumar Eti Osa a jiya Lahadi. Sakamakon zaɓen da hukumar zaɓe a jihar Lagos ta fitar ya nuna cewa Babajide Sanwo-Olu ya samu kuri'u fiye da 764,100, sai wanda ya zo na biyu, dan jam'iyyar Labour Gbadebo Rhodes-Vivour, wanda ya samu kuri'u fiye da 312,000, sai kuma dan jam'iyyar PDP mai kuri'u fiye da 62,000. Ga dai abin da shi ma gwamna Babajide Sanwo-Olu ke cewa game da sakamakon zaɓen.
I want to salute you for participating in the democratic process. But the Lagosians have spoken, extending a hand of fellowship to you. No victor, no vanquish. In the true spirit of sportsmanship.
Gwamna Babajide Sanwo-Olu ya bayyana cewa wannan nasara ba nawa ba ne kadai, nasara ce tamu al'ummar jihar Lagos, kuma za mu yi iya iyawanmu na ganin ci gaban jihar Lagos. Muna fata za a haɗa hannu domin ciyar da jihar Lagos gaba. Tuni dai 'yan adawa suka yi watsi da sakamakon zaɓen tare da zargin an yi magudi a zaɓen. Alhaji Ado Sai Abu Dan Sudu wani shugaban ƙungiyar 'yan arewa ne a Lagos, wanda kuma ya bayyana ra'ayinsa game da wannan zaɓe da aka gudanar.
Su waɗanda ainihin suka sha ƙasa, to kawai su rungumi kaddara, su miƙa komai ga Allah, kuma su san Allah ne ke ba da mulki ga wanda ya so, kuma yake karɓe shi ainihin ga wanda ya so. Don haka sai dai su yi haƙuri kuma su hare gaba, amma wannan da aka yi an yi shi lafiya, an gama lafiya, kuma Allah ya ba wa wanda zai ci nasara, kuma ya ci nasara.
Sabanin nasarar da jam'iyyar Labour ta samu a zaɓen shugaban kasa a nan Lagos, a wannan karan dai ta kasa kai bantanta. 'Yan siyasa da dama dai sun bayyana takaicinsu na ƙin fitowar jama'a domin kada kur'unsu a wannan zaɓe, sabanin abin da ya faru a zaɓen shugaban kasa. Jihar Lagos dai na da masu katin zaɓe fiye da miliyan 7, to sai dai kuma sakamakon zaɓe ya nuna cewa da ƙyar waɗanda suka kada ƙuri'an suka kai miliyan 1. Babangida Jibrin, Muryar Amurka, daga Lagos.
A gaida Babangida Jibrin da wannan rahoton. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye. Sannan kuma za a iya sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukanmu na yanar sadarwa da Facebook da Twitter da ma Instagram. Yanzu ko ga Ibrahim da ci gaban labaran duniya.
To baba, ƙasashen Iraki da Iran sun rattaba hannu kan wata sabuwar yarjejeniyar tsaro jiya Lahadi, matakin da a cewar jami'an gwamnatin Iraki na da zimmar haɗa kai da yankin Kurdawan Iraki, inda Iran ke cewa 'yan tawayen Kurdawa na barazana ga tsaronta. Yarjejeniyar tsaron ta bai ɗaya ta ƙunshi haɗin gwiwa wajen kare kan iyakokin ƙasashen biyu da kuma inganta haɗin kai a fannoni daban-daban na tsaro, a cewar wani bayani daga ofishin Firaministan Iraki. Sakataren Majalisar Tsaron Koli ta Iran Ali Shamkhani ya rataba hannu kan yarjejeniyar da mai bayar da shawara kan harkokin tsaron Iraki Kasim Al-Araji a gaban Firaministan Iraki Muhammad Al-Sudani, a cewar ofishin Firaministan. Gwamnatin Burtaniya jiya Lahadi ta ce za ta fara ta sakeyar masu neman mafaka a Burtaniya zuwa ƙasar Rwanda cikin 'yan watanni masu zuwa. To amma sai fa idan kotunan Burtaniya sun yanke hukunci cewa matakin wanda ake takaddama a kai bai saba doka ba. Ofishin harkokin cikin gida ya ce yana ƙoƙarin fara jigilar kafin lokacin bazarar sama. Tunda sakatariyar harkokin cikin gida Suella Braverman ta ziyarci ƙasar ta gabashin Afirka don jaddada aniyar gwamnati mai ra'ayin riƙau ɗin ta wajen aiwatar da shirin. A Kigali, babban birnin ƙasar ta Rwanda, Suella ta gana da shugaba Paul Kagame da kuma firaministan, wato ministan harkokin waje Vincent Biruta. Ta kuma ziyarci sansanin da aka tanada don tsugunar da waɗanda za a kawo daga Burtaniya ɗin.
An jima a gaida Ibrahim Garba da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To madalla, bayan nasara da ta samu a zaɓen shugaban ƙasar Najeriya, jam'iyyar APC mai mulki tana ci gaba da samun galaba a wasu jihohin ƙasar. Daga cikinsu akwai jihar Sokoto da ke arewa maso yamma, inda jam'iyyar ta ƙwace mulki daga hannun jam'iyyar PDP mai mulkin jihar. Daga Sokoto, Muhammad Nasir ya aiko mana da wannan rahoton.
Fatar da 'yan Najeriya ke da ita ta ganin sun samu abin da suka zaɓa a zaɓuɓɓukan da suka yi na ranar 18 ga watan Maris ta fara zuwa wasu da farin ciki, yayin da wasu kuma takan zo musu ba da daɗin rai ba. Magoya bayan jam'iyyar APC mai adawa da gwamnatin jihar Sokoto yanzu haka suna cike da farin ciki da mai wanda suka zaɓa ya jagoranci jihar, Ahmad Aliyu Sokoto, ya samu galaba, inda ya doke 'yan takara 16 da suka nemi zama gwamna a jihar. Babban jami'in tattara sakamakon zaɓen gwamna a jihar, Farfesa Armiya Hamisu, shugaban jami'ar gwamnatin tarayya da ke Dutsin Ma, ya ce Ahmad Aliyu Sokoto ya lashe zaɓen ne da ƙuri'a 453,661, yayin da wanda ya zo na biyu, Sa'idu Umar na jam'iyyar PDP, ya samu ƙuri'u 404,632.
That Aliyu Ahmed Sokoto of the APC, having satisfied the requirement of the law, is declared the winner and is returned elected.
Bayan ayyana wanda ya lashe zaɓen, na zanta da wakilin jam'iyyar APC a wurin tattara sakamakon, kuma ministan 'yan sandan Najeriya, Muhammadu Maigari Dingyadi.
Farko dai muna wa Allah godiya da ya babu wannan nasara, kuma mun yi imani cewa duk abin da ya faru tsari ne na Ubangiji, kuma mun karɓi wannan nasara da Allah ya ba mu hannu biyu, kuma muna masa godiya. Insha Allahu muna tabbatar ma jama'a jihar Sokoto da Najeriya baki ɗaya cewa jam'iyyar APC a jihar Sokoto za ta zama gwamnati ta gari wadda za ta kula da matsalolin mutane, wadda za ta saurare su, kuma wadda za ta yi musu ayyuka na ci gaba in Allah ya so.
A haujin wanda ya zo na biyu kuwa, wanda shine ya tsaya wa jam'iyya mai mulki a jihar ta PDP takara, Sa'idu Umar, wakilin jam'iyyarsa wanda kuma shine kwamishinan albarkatun ruwa a jihar Sokoto, Dahiru Yusuf Yabo, ya maganta akan wannan sakamakon.
To, kamar yadda ka sani, an haɗu sakamako, don haka ba wani abin zance illa Allah abin ya tabbatar da alheri. Kuma Allah ya sa wannan abin shine alheri ga jama'an mutanen Sokoto gaba ɗaya da Najeriya gaba ɗaya. To gaskiya ni dai a matsayina na wakilin jam'iyyar PDP, ko kuma in ce returning officer na dan takara da sauransu, bayan wani abin da ce game da wannan hakke ne dan takara da jam'iyya. Amma dai ni abin da aka ce in zo in yi na yi. Akwai statement ɗin da mai girma gwamna ya na cewa idan sakamakon zaɓe aka hito da sakamakon zaɓe, za mu karɓe shi da hannu biyu, amma ba shi ka sa kowane irin sakamakon zaɓe mu karɓe shi ba. Idan akwai wasu matsaloli a ciki, ana iya bincika daga baya a ɗauki mataki. Amma dai as far as abin da aka yi yanzu, gwargwaron hali mun gamsu da abin da an kai.
A jihar Kebbi ma, wanda ke maƙwabtaka da jihar Sokoto, an kammala tattara sakamakon zaɓen gwamna daga dukkanin ƙananan hukumi 21 da ke jihar, kuma na zanta da wani abokin aiki wanda ya halarci wurin da aka tattara sakamakon zaɓen, wato Yazidu Umar.
To, ya zuwa yanzu dai shi babban baturin zaɓe da ke tattara sakamakon ya ayyana wannan zaɓen a zaman wanda bai kammala ba, saboda ya bayyana cewa dukkanin ƙananan hukumomi 21 da ke jihar Kebbi, a ƙaramar hukumar mulki ɗaya ce kacal ba a samu inda aka soke zaɓen ba. Kuma zaɓen inda aka soke ɗin adadi ne ya kai 91,000, wanda yake kuma ratar da ke tsakanin waɗanda suka samu galaba a wannan zaɓen, wato jam'iyya mai mulki da kuma babban jam'iyyar adawa, 40,000 da wani abu ne. To saboda haka ya ce bisa wannan kuwa babu hujja da doka na cewa a ayyana wanda aka da wannan a zaman shine ya lashe.
Zaben sababbin shugabanni da jama'a suka yi abu ne da ke nuna fata da suke da ita ta samun shugabanci na gari wanda zai kai Najeriya ga dawwammamen ci gaba. Muhammad Nasir, Muryar Amurka, daga Sokoto a Najeriya.
Sai da Muhammad Nasir da wannan rahoto da ya aiko mana. To yanzu kuma bari mu leƙa jihar Kano, inda a halin yanzu muke tare da wakilinmu Mahmud Ibrahim Kwari kai tsaye ta wayan tarho daga shalkwatan hukumar INEC a jihar Kano. Mahmud, idan kana sauraren mu, kana jin mu, wani irin hali ne ake ciki a jihar Kano game da sakamakon zaɓe?
To baba, kamar yadda watakila masu saurare ba za su kasa ji ba ko su gani, da misalin ƙarfe 3 na ranar jiya ne aka fara tattara sakamakon zaɓe na gwamna a nan shalkwatar hukumar zaɓe ta INEC a Kano. Kuma an kammala wato da misalin ƙarfe 3 na daren nan da ya wuce. To amma wato an gama tattara ko gabatar da rahotanni ko kuma sakamakon zaɓe daga ƙananan hukumomi 44 na jihar Kano. Kuma karamar hukumar Dala ita ce ta zama ta ƙarshe da ƙarfe 3 daren nan. To yanzu abin da ake ciki, kwalin da ake ciki shine wato daidaita alƙalma da shi babban baturen zaɓe Farfesa Ahmad Dako Ibrahim yake yi, saboda ya zo bayan ya kammala ya yi bayani cewa kamar watakila akwai wato bambanci da ya samu na tazara tsakanin manyan jam'in da suke wato fafatawa. An sami tazara ta kusan ƙuri'u 130. To amma kuma akwai wato soke-soke da aka samu a akwatuna daban-daban na faɗin jihar Kano, wanda adadinsu ya kai wato mutanen da suka rijista a wannan wuri wa ya kai mutum 273,442. Da haka yanzu yana tantancewa ne cewa inda aka soke ɗin nan menene ya biyo baya, faɗa aka yi ko kuma a'a an yi zulaƙin ƙuri'u ne misali. Da haka sai ya tantance, ya gane, ya ware kowace cewa misali ƙuri'a kaza da aka soke an soke ta ne sakamakon tarzoma da aka yi, sannan ƙuri'a kaza kuma a akwatu kaza ko kuma a mazaɓa kaza an soke ta ne sakamakon arin gizon ƙuri'u da aka yi.
To, Mahmud,
Sai ya gama tantancewa sannan kuma zai faɗi matsaya.
To Mahmud, kamar yadda ka ce akwai abin nan rata da aka samu na 130,000, wane ne akan gaba da ke da wannan ratan da mai bi masa?
Jam'iyyar NPP ita ke da wato kan gaba da wannan tazara da na ambata maka, amma kamar yadda shi bayani kafin bayan da aka kammala karɓar sakamakon zaɓen ita karamar hukumar Dala, ya ce zai yi wannan aikin tantancewa, sannan kuma zai faɗi sakamakon zaɓe ko kuma matsayar abin da doka ta faɗa. Domin sai ya mayyaze waɗannan alƙalma tukuna.
Yaushe ake sa ran za a faɗi sakamakon zaɓen?
To zuwa yanzu dai muka yi ɗazunan muka yi sallah, kuma yanzu shi kaɗai ne a wannan zaure yake wato tattara alƙalmansa. Saboda haka kowane lokaci daga yanzu idan ya kammala tattara waɗannan alƙalma zai sanar da wato halin da ake ciki.
To mun gode ƙwarai da gaske Mahmud da wannan ƙarin bayani da kamin, kuma da yardan Allah idan mun samu wani abu za mu kawo muku. To bari kuma mu shiga wato jihar Kaduna, inda wakilinmu Isa Lawal Ikara ya ce hukumar zaɓe ta INEC ta ɗage karɓar sakamakon zaɓe har sai wato daga jiya yammaci Lahadi kenan zuwa yau Litinin da rana. Ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
AA 20, ADC 115, APC 44406.
Ci gaba da karɓan sakamakon zaɓen gwamna a jihar Kaduna kenan cikin daren jiya Lahadi, inda aka karɓi sakamako daga ƙananan hukumomi 19 cikin 23 da ke jihar Kaduna. Kafin ɗage karɓar sakamakon zaɓen zuwa yau Litinin da ƙarfe 12 rana. Mataimakin shugaban Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo, Farfesa Lawal Suleiman Bilbis, shine babban jami'in da ke karɓan sakamakon zaɓen gwamna a jihar Kaduna.
Yanzu mun kare na yau, a saura local government guda huɗu. A cikin hudun na wurin akwai Birnin Gwari, sai kuma gobe za su taso. Mun san kuma tahiya wurin nan ba sauri gare ta ba. Da mu dawo mu ɗauki biyu sannan mu ƙara break mu ɗauki biyu. Shine muka ce in Allah kai mu gobe za mu hara ƙarfe 12. Lokacin kowa hudun nan suna nan, sai mu yi su mu ƙare gabaki ɗayan Allah ya nuna mana.
Zuwa yanzu ya ka kalli yanayin yadda aka gudanar da zaɓen nan?
Bisa abin da aka waɗi, kaga ai baya tsaniya, ba tashi hankali, ba wanda ya wani complaint. So mun sa rai cewa insha Allah komai muna bisa daidai ne.
Kwamishinan 'yan sandan da ke kula da zaɓe a jihar Kaduna, CP Babaji Sunday, ya ce komai na tafiya daidai.
To alhamdulillah, komai na tafiya cikin lumana kamar yadda ka gani, mun gamsu.
Wani sako za ka aiki al'ummar Kaduna?
Mutane su ƙara haƙuri su saurari sakamakon tunda ana kan tattarawa.
To ko mai wakilan manyan jam'iyyun da suka shiga wannan zaɓe na jihar Kaduna ke gani game da yadda hukumar zaɓe ke tattara alƙaliman zaɓen?
Sunana Comrade Danjuma Bello Sarki, kuma ina wakiltar jam'iyyar PDP ne a nan. Eh to, gashi nan dai yana gudana, muna kallo, ba a gama ba. An karɓi sakamako daga ƙananan hukumomin 19, wanda aka ce gobe mu dawo ƙarfe 12.
Amma kun gamsu da yadda ake karɓar sakamakon?
Eh to, muna dai duddubawa mu gani.
Honorable Awal Tafoki, shugaban jam'iyyar Labour Party na jihar Kaduna.
Ya kuka kalli yadda ake karɓar sakamakon nan?
Eh, ba laifi, yana tafiya da kyau.
Kun gamsu da yadda abin ke?
Eh, gaskiya mun gamsu.
Sunana Yahaya Baba Fate, ni ne nake wakiltar jam'iyyar APC na jihar Kaduna a wajen haɗa wannan sakamakon zaɓen ɗan takarar gwamnan jihar Kaduna. An karɓi sakamakon zaɓe a ƙananan hukumomi 19, wanda insha Allah gobe ƙarfe 12 za a sana guda hudun nan, kuma a sanar mu da al'umman jihar Kaduna waye sabon angon, abin da nake nufi sabon gwamnan jihar Kaduna.
Wannan dai shine karo na farko tun bayan zaɓen shekarar 2011 na gwamna a jihar Kaduna da zaɓe ya yi zafin da kowace jam'iyya cikin manya biyun da ke kan gaba ke ganin za ta iya lashe zaɓe saboda yadda suke dab da dab da juna. Isa Lawal Ikara, Muryar Amurka, daga Kaduna a Najeriya.
To, a gaida Isa Lawal Ikara da wannan rahoton. Ta yanzu kuma bari mu yi jihar Adamawa, inda mace ɗaya tilo ta fito takarar gwamna, Aisha Binani, ƙarƙashin jam'iyyar APC mai adawa, tana karawa da Ahmed Fintiri na jam'iyyar PDP, wato gwamna mai ci a yanzu, a jihar da ke zama jihar ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP mai mulkin jihar, Atiku Abubakar. Salisu Lado Garba shine wakilin sashen Hausa a jihar Adamawa, kuma ya mana ƙarin haske a wata tattaunawar da muka yi da shi.
To baba, abin da yake faruwa yanzu a jihar Adamawa batun tattara sakamakon zaɓe shine an riga an gama kawo ƙuri'un jihar Adamawa na ƙananan hukumomi 18 daga safiya zuwa ƙarfe 6 na yamma. Daga nan sai shi ainihin wato baturen zaɓe ɗage zaman ya ce zuwa ƙarfe 10 na daren yau za a ci gaba. An ci gaba kuwa, aka kawo ƙuri'un ƙananan hukumomi guda biyu, ya zamanto an samu ƙananan hukumomi 20. Dama kuma jihar Adamawa tana da ƙananan hukumomi 21.
Saura ɗaya ke.
To, an samu sarƙaƙiya da kartan ƙasa da nuna wa juna yatsa tsakanin jam'iyyar PDP da jam'iyyar APC akan sakamakon zaɓe na ƙaramar hukumar Fufore. Wadda kuwa ƙaramar hukumar Fufore tana ɗaya daga cikin ƙananan hukumomi manya masu girma a jihar Adamawa. To sai shi malamin zaɓe wadda ya je ƙaramar hukumar Fufore ya bugo waya cewa ai an tare shi, an ƙwace takardar shaidar rubutawa, wato result sheet. An sa an yi gizon ƙuri'u wa jam'iyyar APC, wadda aka ce jam'iyyar APC ta ci ƙaramar hukumar Fufore da ƙuri'u 37,000 da wasu 'yan ɗaruruwa a kayi. To wannan sakamako ne jam'iyyar PDP ta ce ta kuma bata yadda ba, bata aminta ba, bata kuma gamsu da wannan batu ba. Hakan ya sanya su karan kansu 'yan PDP suka ɗunguma suka yi ƙaramar hukumar Fufore, su ma 'yan APC suka ɗunguma suka yi ƙaramar hukumar Fufore. Inda bayan sun je can, shi kwamishinan 'yan sandan jihar Adamawa sai ba da umarni cewa ejen ejen, wato wakilan jam'iyyu da suka shaida zaɓuɓɓuka da aka yi a ƙananan a ƙaramar hukumar Fufore, su zo headquarter domin su sanar da shi halin da ake ciki da sakamakon da ke hannunsu. To, garin ajira hakan ne har zuwa yanzu haka da muke ciki an kasa sanar da sakamakon zaɓen ƙaramar hukumar Fufore.
Wanda ita ce kuma ta ƙarshe.
Ita ce ta ƙarshe ɗaya tilo da ta rage. Domin kowane ɓangare suna da nasu sakamako. Jam'iyyar PDP tana da nata sakamako, sannan haka kuma ita jam'iyyar APC ma tana da nata sakamako.
Wato maganan ka da nufin akwai alaman duk wanda zai nasara a Fufure ɗin da kwai yiwuwar zai iya zama wanda ya lashe zaɓe?
Eh, ƙwarai kuwa, domin hakan ne ma ya sanya aka yi takartan ƙasa da nuna wa juna yatsa tsakani, saboda ita ce dai kaɗai ainihin ƙaramar hukuma da ta rage wadda ba a ayyana sakamakonta a hukumance ba.
To, Salisu Lado Garba kenan.
Kada a manta, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. Yanzu kuma bari mu je ga wannan rahoto inda hukumar zaɓen Najeriya INEC ta bayyana cewa ta yi amfani da korafin manyan jam'iyyun hamayya wajen inganta zaɓen gwamnoni da wato da ta gudanar fiye da yadda ta gudanar a zaɓen shugaban kasa a watan jiya. INEC ta ce fiye da kashi 90 da na sauke sakamakon ta hanyar na'urar BVAS ya yi aiki a zaɓen gwamnoni da 'yan majalisar jiha, duk da cewa an kashe ɗaya daga cikin jami'an hukumar. Ga dai Nasir Adamu El-Hikaya da ƙarin bayani daga birnin Abuja.
This time around, our staff were waiting for the voters at the polling unit, and it was not the other way around.
Kwamishinan labaru da wayar da kan masu zaɓe na hukumar, Festus Okoye, ke magana bayan taron manema labaru. Yana mai cewa a zaɓen na gwamnoni da 'yan majalisar jiha har jami'an zaɓe ke jiran masu kada ƙuri'a, kuma sauƙi alƙaluma a na'ura ya kai kusan kashi 90 cikin 100.
I can't give you off the state where the staff has been killed, but we are compiling.
Ga kashe ɗaya daga ma'aikatan hukumar, Okoye bai ambaci jihar da hakan ya faru ba. Yana mai cewa za a fito da ƙarin bayani, amma wata ma'aikaciyar da aka yi tsammani ita ma rutsa da ita, daga bisani an gano tana kwance a wani asibiti. Okoye ya ce duk bukatun da 'yan hamayya suka bayyana a lokacin da ɗan takarar PDP Atiku Abubakar ya jagoranci zanga-zanga zuwa hukumar, an shawo kansu a lokacin zaɓen jihohi. Daga jihohin, ɗan takarar NNPP a Yobe, Alhaji Garba Umar, ya ce zai gurfanar da INEC a gaban kotu don rashin sanya cikakkiyar alamar jam'iyyarsa a katin kada ƙuri'a.
Sai ba a saka kwandon da kayan marmarin ba, kawai aka yi wani abu mai duhu kai a gurin aka bari a kan cewa shi ne alamar, wanda kuma magoya bayan mu sun kasa ganin wannan din balle su jefa mana kuri'a. Mu mun fita daga cikin tattara zaɓe saboda ba mu yarda da zaɓen ba da tattara shi, mu ba yarda da alƙalaman da ake tattara ba.
Alhaji Garba Umar, idan an gama tattara wannan ma gaba ɗaya, ko da an yi zaɓen daidai, ba mamaki kai tsaye bai tambaya ya ce kun ga ba za ku lashe zaɓen ba ne ya sa kuka da wannan matakin.
To ai in ma ba za mu lashe ba, amma za mu lashe sai a yi mana adalci tukuna. Dole ne mun kuma za mu je kotu akan wannan.
Shi kuma Idris Musa Tijjani daga Adamawa ya ji hankalin hukumar zaɓen ne na tabbatar da ayyana ainihin wanda ya lashe zaɓen a jihar, inda ya ce masu labarun yanar gizo na ruɗa jama'a.
Ina kira ga hukumar INEC, don Allah, kamar yadda aka yi zaɓe lafiya Adamawa, ta yi gaggawa ta yi announcing wanda ya ci zaɓe a bashi kayansa don mu samu zaman lafiya.
Ba mamaki ai ba a gama komai da komai ba ne ya jawo wannan jinkirin sanar da sakamakon.
Babu, an gama komai da komai. INEC ne ya rage mata, akwai local government ukun da ba su karɓa ba. Mun cika local government da Song da Fufore.
Kuma ka ce ana yada labarun da ba daidai ba ne a.
Eh, ana yada labarun da ba daidai ba a can ranar gizo da ake kira social media turance. So kaga wannan abun bai dace ba, zai kawo tension, zai kawo problem a state din.
A nan Okoye ya ce hukumar na aiki don 'yan Najeriya ne kuma tana da 'yanci, ba wai a ƙarƙashin wani take ba.
We reflected the logo of all the registered political parties on the ballot paper.
Kafin mu tafi zaɓe mukan kira jam'iyyu mu nuna musu alamun da za a yi amfani da su na jam'iyyunsu, su kuma amince, kuma hakan muka aiwatar. Hukumar zaɓen za ta sake zaɓe a wasu mazaɓu a jihar Abia don yadda 'yan banga suka wargaza zaɓe a rumfuna. Da alamun dai iya abin da ainihin za ta iya ambatawa kenan, sauran korafi kuma sai an gamu a kotu. Nasiru Adamu El-Hikaya, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
To a gaida Nasiru Adamu El-Hikaya da wannan shirin. To yanzu kuma ga shirinmu na ƙarshe, labarai a taƙaice.
Baba, 'yan bindiga sun afka wata mahaƙar ma'adinai da Canawa ke tafi da ita wadda aka buɗe kwanan nan a Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya, suka kashe Canawa tara baya ga biyu da suka raunata jiya Lahadi, a cewar hukumomi. To amma gamayyar ƙungiyoyin 'yan tawaye wadda da farko wasu suka zarga da kai harin ta fitar da wata takardar bayani daga baya inda ba tare da gabatar da wata hujja ba ta zargi Rashawa mayaka daga kamfanin sojin hayan nan na Wagner da haddasa tashin hankalin. An ba da rahoton kashe farar hula 20 a wasu hare-hare daban-daban a gabashin Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo mai fama da tashe-tashen hankula inda aka.